Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci yaran nahiyar Afirka su fuskanci ƙalubalen jagorantar ilimin kimiyya da fasaha domin ci gaban nahiyar. Ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan 19 ta buƙaci a gaggauta duba manufofin tsaro na ƙasar nan. Kimanin shekaru 2 bayan ƙaddamar da aikin haƙo ɗanyen man fetur a kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe, a yanzu za a koma kan aikin. A ƙasashen ƙetare, hukumomin Algeria sun kori wasu jami'an leƙen asirin Faransa biyu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci yara masu tasowa a nahiyar Afirka su fuskanci ƙalubalen jagorantar harkokin kimiyya da fasaha da sauran ilimai a ci gaban rayuwar ɗan adam domin ci gaban nahiyar. Ya kuma nemi yaran su ƙara ƙarfafa zuciya tare da ba da gagarumar gudunmawa domin tabbatar da nasarar nahiyar a fuskar kimiyya da fasaha da ilimi da shugabanci cikin lumana. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a matsayinsa na babban bako mai jawabi a bikin bada kyauta na fice a wannan karni na 25 a daren ranar Asabar a gidan otal na Manhaya da ke birnin Kumasi na ƙasar Ghana. Shugaban ƙasar, wanda ƙaramin ministan harkokin waje Bianca Odumegwu Ojukwu ta wakilta, ya ce wajibi ne mutanen Afirka su yi aiki tare wajen kyautata makomarsu. Ya ce shirin Sabon Fata na gwamnatinsa na nufin ɗora al'umma kan sabuwar alƙiblar kyautatuwar rayuwa da bunƙasar ƙasa da kuma mayar da Najeriya tushe kuma jigon haɗin kai da kyakkyawan shugabanci a nahiyar Afirka. Shugaba Tinubu ya gode wa Sarkin Ashanti, Mai Martaba Otumfuo Tutu na biyu, bisa wannan gayyata, inda ya buƙace shi a wajen saran su ci gaba da riƙe kyakkyawar aƙidar shugabanci da aiki tuƙuru da bunƙasa ci gaban rayuwar matasa. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Madam Patience Jonathan, ta nanata cewa ba ta da burin kuma fadar shugaban ƙasa, inda ta bayyana cewa a shirye take ta taimaka uwar gidan shugaban ƙasa na yanzu, Sanata Oluremi Tinubu, a wajen yaƙin zaɓen 2027. Patience ta bayyana haka ne a lokacin da take kiran sunan manyan baƙi, ciki har da 'yar shugaban ƙasa Folashade Tinubu Ojo, a wajen taron da aka karrama ta a matsayin jagora ta gari wanda wani kamfani ya shirya a Abuja. Ta ƙara da cewa a lokacin da suke mulki, uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta goya mata baya, don haka dole ne ta mayar mata da biki. To sai dai a kwanakin baya tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na cewa babu alheri idan Najeriya ta kasance ƙasa mai jam'iyya ɗaya, a matsayin martani ga yunƙurin jam'iyyar APC na haɗiye jam'iyyun adawa. Sai kuma a yanzu aka ji mai ɗakin nasa na cewa za ta mara matar Tinubu baya a zaɓe mai zuwa, duk da kasancewarta daga jam'iyyar adawa ta PDP. Muhasa Rediyo da Talabijin ta ji ta bakin mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, Comrade Bello Basi.
To babu shakka idan kika tsaya kika kalli waɗannan maganganu guda biyu, maganganu ne waɗanda bana jin cewa suna cin karo da juna ta kowane irin ɓangare. Da shi maganar tsohon shugaban ƙasa Jonathan da kuma ita tsohuwar First Lady, wato matarsa kenan. Na farko, idan kika kalli zurfin tunani irin ɗa namiji da yadda yake kiyaye kima da martabarsa, musamman idan 'yan ƙasa, dole shugaba Jonathan ba zai yi yunƙurin goyawa gwamnatin shugaba Tinubu baya, duba da irin matsaloli da ake tunanin cewa gwamnatin ta haifar da kuma yadda kaso mai yawa na 'yan Najeriya suke kyautata masa zato. Za ki ga cewa a lokuta da dama suna nuna cewa a cikin shugabannin da aka yi a Najeriya, musamman daga 1999, bana jin cewa akwai shugaba wanda ya karɓa idan 'yan Najeriya kamar sa. To abu ne mawuyaci ya iya kallon fuskar 'yan Najeriya ya gaya musu cewa yana goyon bayan gwamnatin shugaba Tinubu, duk da kasancewar irin yadda 'yan Najeriya suke nuna mata yatsa tare da tofin alatsi ne da 'yan Najeriya suke mata. Bana jin cewa akwai wata gwamnati da 'yan Najeriya suke mata tofin alatsi ne irin gwamnatin shugaba Buhari da shugaba Tinubu, saboda miyagun tsare-tsare wanda aka fi sani da anti-masses policy. Babu kallo ko kuma jin ƙai na tausayin talaka a cikin tsarin gwamnatin gabaki ɗaya. To dan shugaba Jonathan ya kalli 'yan Najeriya ya nuna cewa baya goyon bayan tsare-tsaren gwamnatin, abu ne wanda ya kama da daidai kuma zai iya faruwa. Idan kika dawo kika kalli bayanan ita tsohuwar First Lady, wato Remi Tinubu, ko kuma wannan tsohuwar First Lady matarsa kenan, Patience Jonathan.
Bayananta za ki ga cewa bayanai ne na daidai, bayanai ne wanda kowace 'ya mace za ta iya yin shi. Duba da har kullum 'ya mace tana kallon alaƙa, zumunci. Za ki ga cewa kowace first lady aka yi a Najeriya tana yunƙurin haɗa tsofaffin matan shugaban ƙasa a zauna a yi taro, a ci abinci, a yi biki, a yi wasu abubuwa. Za ki ga cewa kullum su mata suna fifita zumunci da alaƙa sama da komai. Shi kuma namiji yana da hangen nesa, yana kallon cewa menene zai iya ɗaga kimarsa da martabarsa. To bayananta na cewa tana goyon bayan shugaba Tinubu bayanai ne wanda kowace mata za ta iya yi, ke ma za ki iya yi saboda wannan alaƙar. Musamman in kika kalli Remi Tinubu, tana da technicality, tana da dabaru na ƙoƙarin haɗa matan tsofaffin shugabanni kuma a zauna, ba ta kallon waɗanda ma aka samu daga da su.
Haka kuma wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta ji ta bakin wasu mutane akan wannan batu.
Kamar yadda tambayoyi suka gabata, maganar gaskiya, dimokuraɗiyya ta ƙasar nan, su 'yan siyasan nan gaba ɗaya idan muka kalle su duka gidansu ɗaya, da na APC da na PDP da koma wace fati, komai a tare suke yi. Mu ne kawai talakawa ake rarraba kai. Ba abun mamaki ba ne don matar Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ta koma ta mara mata Tinubu baya. Ba sabon abu ba ne a ƙasar nan, wannan ya saba faruwa sosai. Kuma duk da cewa mijinta yana ƙalubalantar gwamnatin APC ta yadda take ta haɗiyar 'ya'yayen jam'iyyu, mijinta yana magana akan cewa jam'iyyar APC tana so ta mamaye gaba ɗaya ƙasar, ya zama babu dimokuraɗiyya a cikinta. Wannan gaskiya zagon ƙasa ne dimokuraɗiyya. Saboda haka wannan ya zama ƙalubale wa mu talakawa mabiya.
Matan shugaban ƙasa, eh to tana da ra'ayi hajiya, ko ba haka ba? Mijinta ba zai mata dole ba, dan shine demokradiyya ai. Kowa ya zaɓi abin da yake so, kuma kowa yana ganin cewa wani abu kaza nake so, kuma ba dole ba ne dan mijinta yana ɓangare kaza ita ma ce ta ɓangaren ba. Tana da iko da dama, yanci ya bata dama ta zaɓi dama take so. Wannan ba na ganin a cikin wannan magana babu laifi a ciki. To shi Jonathan wannan iya fahimta sani haka, ko ba haka ba? Domin ko babu kuma yanzu su kansu PDP ɗin a jiya nan ai sun taro a Bauchi, kuma sun kira duk shugabanninsu suka zo suka tattauna, suna ganin cewa wannan abu da ake yi ba zai razana su ba, kuma suna da kyawun dama da confidence, suna ganin cewa za su zaɓen su, domin ai talakawa ne zaɓen. Ko da wasu mutane sun wari sun koma APC, ai shugabanni ne, ba talakawa ne suke zaɓen ba.
Ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan 19 ta buƙaci a gaggauta duba manufofin tsaro na ƙasar nan da kuma maganar samar da rundunar 'yan sandan jihohi domin maganin harkokin 'yan Boko Haram da suke sake dawowa a wasu sassan arewa maso gabas da kashe-kashe da 'yan bindiga ke yi a sassan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma matsalar tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Gwamnoni sun yi kiran ne a yayin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya karyata fargabar cewa gwamnonin ka iya saba ka'idar tsarin 'yan sandan jihohi. Suna masu jaddada cewa tsarin dokar da majalisar ƙasa za ta samar ka iya takaita ikon 'yan sandan jihohi na yaƙi da rashin tsaro da manyan laifuka da shari'un harkokin siyasa. A cikin wani bayanin taron da suka fitar a ƙarshen taron su da majalisar sarakunan Arewa a gidan gwamnatin jihar Kaduna, gwamnonin sun buƙaci majalisar ƙasa ta hanzarta samar da dokar da za ta tabbatar da fara aiwatar da tsarin 'yan sandan jihohi. A takardar bayanin bayan taron da shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Yahaya ya yaba shugaban ƙasa Bola Tinubu kan harkokinsa na magance matsalolin tsaro da kuma cike giɓin kayan inganta rayuwa a Arewa. Ƙungiyar ta kuma lura da cewa irin cikas ɗin da ake karo da su a yaƙi da rashin tsaro da kuma miyagun ɗabi'u. Jawabin bayan taron ya nuna yadda cewa bayan tattaunawa sosai akan al'amuran yankin, musamman maganar tsaro, gwamnonin Arewan sun yanke shawarar haɗa kai da ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya baki ɗaya domin lalubo hanyoyin ƙarin haɗin kai ga hukumomin tsaron ƙasar nan. A ƙarshe gwamnonin Arewan sun ƙara jaddada goyon bayan su ga samuwar 'yan sandan jihohi domin ta fara aiki. Ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano tare da haɗin gwiwar Nexa sun shirya taron horaswa na wuni 2 ga waɗanda suke yaɗa manufofi da ayyukan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a shafukan sada zumunta kan dabarun yadda za su yi amfani da shafukan ta hanyar bin dokoki da kuma tantance labaran ƙarya don tsaftace harkar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana haka, inda ya ce sun gayyaci ƙwararru don horas da matasan da suka gayyata yadda za su kauce wa cin mutuncin mutane a shafukan sada zumunta. Abokin aiki Mujahid Gwada Musa na da ci gaban rahoton.
Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaran na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya ce dama akwai wani zaure da suka samar don yaɗa ayyukan gwamnan jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, a shafukan sada zumunta na Facebook da TikTok da Instagram da Twitter da dai sauransu, don horas da 'ya'yan zauren yadda ya kamata su gudanar da ayyukansu. Wayya ya ƙara da cewa sun yi hakan ne don kiyaye doka da oda ga waɗanda aka shirya wa taron, don inganta ayyukansu.
To su ne gaba ɗaya yau muka tattara su duk gaba ɗayansu, muke horar da su a kan yadda ya kamata su gudanar da abubuwansu, wanda zai zama horo ne na kwana 2 da yau da gobe. Muna sa ran masana da muka gayyato daga sassa daban-daban za su koyar da su dabaru na amfani da social media. Ya ake amfani da social media, ya ake amfani ko kuma ya ake abin da ake cewa content creation, yadda za su koya yadda za ka iya samar da labari kai da kanka wanda yake content kenan na abin da za ka isar a matsayin sako, kuma da yadda za ka kiyaye dokoki na abin da za ka yada. Sannan daga cikin mahoran akwai abin da zai baka dama ka iya tantance labari da yake na ƙarya da wanda yake ba na ƙarya ba, ta yadda kar ka zama jami'i ko ka zama ɗaya daga cikin mutane masu yaɗa abin da yake ba daidai ba. Wannan suna cikin horo da muka tsara wa mutanenmu domin muna son su kiyaye doka, muna son su yi abu bisa tsari kuma bisa cancanta, kuma ba ma son a yayin da suke ƙoƙarin tallata ayyuka na mai girma gwamna su kuma dinga yin abin da bai dace ba wanda ya saba doka. Saboda haka wannan shine kusan makasudin da yasa muka yi wannan, kuma muna sa ran Allah da bayan an gama wannan taro na kwana 2 za su samu horo da ƙwarewa ta musamman fiye da wadda suke da ita ko ƙari akan wadda suke da ita, yadda za su iya inganta aikinsu kuma su ba da gudunmawa wajen ƙoƙarin kawo rahotanni na abin da yake faruwa na ayyuka na mai girma gwamna jihar Kano.
Su masu daga cikin mahalarta taron sun bayyana gamsuwarsu kan wannan bita da aka shirya.
A gaskiya babu abin da za mu ce da mai girma kwamishinan Information and Internal Affairs sai godiya. Domin duk mutumin da ya ce zo ka zama ɗa na gari, ya fi wanda ya zo ya ɗauki wani abu ya ba ku maka wani abu wanda za a ce irin yanda ake sauran 'yan siyasa suke wa mabiya. Mu kwamishinan information ya riga ya gama mana komai, domin cewa ya ku zo ku zama masu tarbiyya. In za ku yi siyasar ma, ku yi siyasa irin ta tarbiyya, ba wai kawai ku zo ku ringa siyasa ta ci barkatai ba, ku ringa surutu a media ba kai ba gindi ba. A'a, ku zo ku yi abin da ya dace, ku yi magana yanda ya dace, ku girmama babba, ku girmama na ƙasa, ku girmama na sama, kuma girmama shi kansa ɗan adawa da za ka yi adawa da shi, ka girmama shi.
Eh, gaskiya yana da amfanu. Domin in ka duba yanzu harkar social media ta zama kamar ci barkatai. Kowa zai fito ya yi abin da ya ga dama, bai ma san meye ma social media ba. Kawai na hau na yi rubutu na, in zagi wanda na ga dama, in soki wanda na ga dama, in yabi wanda na ga dama, ka gane? To amma yanzu alhamdulillahi, ƙarƙashin mai girma kwamishina, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gwamnan al'umma, za a tsaftace wannan harkar. Alhamdulillahi, mun ji daɗi da zuwan wannan program ɗin.
Ko da a kwanakin baya ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ta shirya makamancin wannan taro ga kafafen yaɗa labarai da 'yan siyasa, wato sojojin baka da dai sauransu, don tsabtace harshe yayin gabatar da shirye-shirye. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
To a nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ɗora wa kwamitin kula da aikin hajji na 2025 alhakin tabbatar da jin daɗin alhazan jihar baki ɗaya a yayin da suke gudanar da aikin hajjin bana. An ƙaddamar da kwamitin mai suna Amirul Hajji na jihar Zamfara na shekarar 2025 a gidan gwamnati da ke Gusau. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar, ta bayyana cewa mai martaba sarkin Maradun Alhaji Garba Muhammad Tambari zai kasance Amirul Hajji na shekarar kuma shugaban kwamitin. Kwamitin ya kuma haɗa da Honorable Suleiman Adamu Gumi, kwamishinan al'amuran addinai wanda ke riƙe da mukamin mataimakin shugaba, sai kuma Alhaji Habibu Balarabe, babban sakataren hukumar zakka, a matsayin sakatare. Yayin ƙaddamar da kwamitin, Gwamna Lawal ya bayyana cewa ana sa ran tawagar za ta tabbatar da gudanar da aikin hajji cikin nasara da walwala da aminci da kuma jin daɗin alhazan jihar Zamfara. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X har ma da TikTok @MuhasaTVR. To madalla.
Kimanin shekaru 2 bayan ƙaddamar da aikin haƙo ɗanyen man fetur a kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe, wanda tun wancan lokacin aka dakatar. A yanzu sabon shugaban kamfanin man fetur na Najeriya, Bayo Ojulari, ya sanar da manema labarai cewa za a koma kan aiki. Aikin da aka ƙaddamar a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya sa al'umma arewacin ƙasar nan fara kyakkyawan fatan cewa yankin zai bi sahun wasu yankunan ƙasar da ke samar da man fetur wanda tattalin arzikin ƙasar ya dogara a kai. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke ci gaba da koka kan tsadar rayuwa wadda ke da alaƙa da tashin farashin man fetur a sanadiyar cire tallafin da gwamnati ke bayarwa a ɓangaren. A ranar Talata 22 ga watan Nuwamban shekarar 2022 ce shugaban Najeriya na wancan lokacin Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙo ɗanyen man fetur a yankin Kolmani da ke iyakar jihohin Bauchi da Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar, wanda shine karon farko da aka fara aikin haƙar man a arewa. A makon da ya gabata ne a jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. Wannan sanarwar ta haifar da kace na ce musamman a tsakanin al'ummar ƙasashen da ake shigar da dabbobi, ciki har da Najeriya. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Wannan sanarwar da jamhuriyar Nijar ta fitar na hana fita da dabbobi zuwa Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ta zo daidai da lokacin da babbar sallah take karatowa. 'Yan kasuwar Najeriya sukan shigo da shanu da raguna da raƙuma da sauran dabbobi daga Nijar, musamman lokutan babbar sallah. Dangane da wannan al'amari ne Muhasa Rediyo da Talabijin ta tuntuɓi masu siyar da dabbobin a nan Kano don jin ta bakin su kan yaya suke ganin wannan al'amarin. Sakataren kasuwar dabbobin ta 'yan awaki da ke nan birnin Kano, Alhaji Sani Hashim, ya bayyana cewa ko da yake ba su ji daɗin ɗaukar wannan matakin da Nijar ta ɗauka ba, to amma duk da hakan wannan ba zai hana su hada-hadar kasuwancinsu ba, suna da sauran jihohi da ƙasashen da suke shigo musu da dabbobin.
Mun ga gaskiya mun ji dai rashin daɗi, kuma ba mu ji daɗi ba sakamakon muna karuwa da dabbobin Nijar da suke shigo da sunan Najeriya, especially ma Kano, kuma cikin kasuwar mu ta Unguwa Uku Yan Awaki. Muna karuwa dabbobin Nijar sosai. To amma wannan din ya taba mu, amma ba zai taba mu ba sakamakon akwai sauran jihohi wanda muke amfani da su dama already na harkokin raguna da shanu da awaki, dama suna shigo mana su ma duk da Nijar tana kawowa. Akwai kaman jihar Adamawa, muna zuwa muna odo raguna da shanu, muna shigowa da su kasuwa. Akwai Taraba, akwai Gombe, akwai Cameroon suna kawo mana kaya, har Chadi suna shigo mana da kaya na Najeriya, muna amfani da su kuma alhamdulillah har yanzu muna ci gaba da amfani da su. Ko Nijar dai bata kawo mana kaya ba, amma muna dai so da mu za mu samu dai a san ram ta shigo mana da shi din, ba wai laifi ba ne, amma ko mu samu ba, insha Allah ba zai taba mana kasuwancin mu sosai ba. Gaskiya mu ba zai taba mu ba, saboda wannan kasuwancin da nake ga miki, wannan jihohin da nake faɗa miki kamar Nijar, ai kamar Cameroon, Chadi, Adamawa, Gombe, Taraba, duk suna shigowa da kayan nan. Insha Allah wannan ba zai mana abin da ba ma so ba, duk da ya taɓa mu gaskiya, amma ba za mu ji komai ba, kuma dabba ba su ƙara tsada ba insha Allah. Dan yanzu ma mun fi amfani da dabbobin Cameroon, Chadi, Adamawa, Gombe, mun fi amfani da su akan sauran kayan Nijar.
Haka kuma mun ji ra'ayoyin wasu daga cikin mutane kan wannan al'amarin.
To gaskiya bana tunanin zai taɓa, domin da yake ni kusan saboda arha irin ta wannan kasuwa, babbar kasuwa wannan ta Unguwa Uku Yan Awaki mai albarka, kusan sayan kayan mu anan muka fi. Ya fiye mana ma mu je Nijar, tunda akwai kaya masu kyau a Najeriya da ake kawo da su, muna zuwa muna samun sassauci. Domin ni banda na ji ana faɗa ma ban gane Nijar ta rufe boda ba. Na ji a rediyo, amma ba dan haka ba zan ci ban gane a yanayin kasuwa, ban gane ma an rufe boda ba. Tun in kun duba ga kaya turmin a kasuwar kuma da sauƙi.
A ƙarshe sakataren ƙungiyar masu siyar da dabbobin ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin kula da kiwon dabbobi a Najeriya don bunƙasar tattalin arziki. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
To yanzu kuma ga wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandori da yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Idan muka fara da gasar NPFL ta Najeriya da aka fafata a yammacin jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta doke Nasarawa United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta doke Shooting Stars da ci 3-1, yayin da ɗan wasa Ahmed Musa ya zira ƙwallo biyu a raga. An tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars za ta fafata a gasar cin kofin zakaru na nahiyar Afirka na ƙungiyoyi. Wannan dai shine karo na uku da ƙungiyar za ta wakilci Najeriya. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, An tabbatar da mai horaswa Xabi Alonso zai fara jan ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasannin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Ɗan wasan PSG Ousmane Dembele ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na kakar bana a gasar Ligue 1. Ɗan wasa matashi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Lamine Yamal ya bayyana cewa babu inda za su mayar da hankalinsu a kakar wasa mai zuwa kamar lashe gasar zakarin nahiyar Turai. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To a ƙasashen ƙetare, hukumomin Algeria sun kori wasu jami'an leƙen asirin Faransa biyu a ranar Lahadi bisa zargin shigar da fasfo bogi na diflomasiya, wanda hakan ke nuna alamun ƙarin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. A cewar tashar talabijin ta Algeria International TV, wadda gwamnatin ƙasar ke kula da ita, an bayyana cewa mutanen biyu suna aiki ne a ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida ta Faransa a sashen tsaron cikin gida, kuma sun gaza bin ƙa'idojin doka wajen shiga ƙasar ta Algeria. Tashar ta bayyana wannan lamari a matsayin wata dabara da ministan harkokin cikin gida na Faransa Bruno Retailleau ya shirya. Babu wani tsokaci daga hukumomin na Faransa akan wannan korar. Wannan lamari ya biyo bayan korar ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa guda 12 da Algeria ta yi a farkon watan Afrilu a matsayin martani kan kama wani ma'aikacin ofishin jakadancin Algeria a birnin Paris bisa zargin hannu a sace wani mai adawa da gwamnatin ta Algeria. To kuma da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Mun kawo muku cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci yara masu tasowa na nahiyar Afirka su fuskanci ƙalubalen jagorantar harkokin kimiyya da fasaha da sauran ilimai a ci gaban rayuwar ɗan adam domin ci gaban nahiyar. Ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan 19 ta buƙaci a gaggauta duba manufofin tsaro na ƙasar nan da kuma maganar samar da rundunar 'yan sandan jihohi domin maganin matsalar tsaro a yankin da ƙasa baki ɗaya. Kimanin shekaru 2 bayan ƙaddamar da aikin haƙo ɗanyen man fetur akan iyakar jihohin Bauchi da Gombe, wanda tun wancan lokacin aka dakatar. A yanzu sabon shugaban kamfanin man fetur na Najeriya Bayo Ojulari ya ce za a koma kan aikin. A ƙasashen ƙetare, hukumomin Algeria sun kori wasu jami'an leƙen asirin Faransa biyu bisa zargin shigar da fasfo na bogi na diflomasiya, wanda hakan ke nuna alamun ƙarin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.